A Jamhuriyar Nijar, wasu sabbin mambobin Coldef sun yi shigar su cikin hukumar a ranar 6 ga watan Maris na 2024 a yayin wani bikin rantsar da su da ya gudana a fadar shugaban ƙasa da ke birnin Yamai. Shugaban kwamitin ceton ƙasa CNSP kuma shugaban ƙasar, Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, ya jagoranci wannan keɓaɓɓen biki a zauren taro na fadar shugaban ƙasa da ke birnin Yamai. A rantsar da sabbin mambobin hukumar da ke yaƙi da cin hanci da yaƙi da satar dukiyar ƙasa da kuma aka ɗora ma nauyin karɓo dukiya ta ƙasa Coldef su guda takwas, mata biyu da maza shida. 'Yan Nijar da dama ne suke cike da fatan alheri da nuna goyon baya ga hukumar Coldef bisa da wannan babban nauyi da hukumar ƙasa ta ɗora mata. Bikin ya gudana a gaban idan mambobin kwamitin ceton ƙasa na CNSP, mambobin kwamitin wucin gadi da shugaban ƙungiyar addinin Musulunci ta ƙasa. Ana tuhumar mahaifiyar yarinya 'yar shekara 6 da ta ɓata a Afirka ta Kudu da laifin yin garkuwa da ita da kuma fatauci. An gabatar da wannan tuhuma ne akan Kelly Smith tare da saurayinta da wasu mutane biyu a shari'ar da ta bada mamaki a ƙasar. Josmine Slip ta ɓata a wajen gidansu da ke kusa da birnin Cape Town a ranar 19 ga watan Fabrairu. Bincike ya gano rigarta cike da jini a jiki, amma ba a ga yarinyar ba duk da binciken da aka ƙaddamar na haɗin gwiwa da sojin sama da jirage marasa matuƙa da kuma karnuka. Kafin wannan lokaci, mahaifiyar yarinyar ta ce ba za ta saduda ba har sai an gano ɗiyar ta a raye. A cikin kowace sa'a 5 ana samun rahotannin batan yara a Afirka ta Kudu. 'Yan daba a Haiti da ke neman haɓar da Firaminista Ariel Henry sun cinnawa ofishin 'yan sanda wuta a Port-au-Prince, babban birnin ƙasar. Wani ofishi da ke kasuwar Solomon ita aka kai wa hari na baya-bayan nan, kamar yadda kafafen yada labarai na gida suka wallafa. Hare-haren 'yan daba ya karu tun bayan da Mr. Henry ya bar yankin bayan kammala wani taro a makon jiya. Rikicin ya shafi matafiya. Mr. Henry ya so ya je Port-au-Prince a ranar Talata, amma ƙarshe ya ƙare a wani yanki na Amurka da ake kira Puerto Rico. Ya gaza sauka a babban birnin na Haiti saboda an rufe filin jirgin saman da ke ƙasar. Sojoji dai na kare shi daga harin masu ɗauke da makamai da ke son karɓe iko da wajen. Mr. Henry bai fitar da sanarwa ba tun bayan ziyarar Kenya, inda ya ji yarjejeniyar da ƙasashen Afirka da za su jagoranci sojojin ƙasashen ƙetare wurin dawo da zaman lafiya a Haiti. 'Yan daban sun yi amfani da tafiyar da shugaban ya yi suka kuma ƙaddamar da jerin hare-hare. Masana kimiyya a Birtaniya sun yi amannar sun gano wani cinkon bishiya daga wani daji da ya shafe shekaru miliyan 390 a gefen teku a kudu maso yammacin Ingila. A cewar binciken da aka yi wanda aka wallafa a mujallar Geology and Sciences, waɗannan bishiyoyi a baya ana kiransu da Calampinton, kuma tsayinsu ya kai mita 4. A cewar masana kimiyya, bishiyoyin sun daɗe kuma ba su da ganye, maimakon ganye, ganyensu kauri ne da shi da tsayi tamkar reshen bishiya. Sun kuma yi amannar a baya wannan daji na Birtaniya ba shi da bishiyoyi masu muhimmanci kamar haka, amma da wannan bincike an gano yadda waɗannan bishiyoyi da suka daɗe a duniya suka taka rawa wurin bunƙasa da tabbatar dajin na tsawon miliyoyin shekaru. A rufe taron koli na kafofin watsa labarai wanda aka yi a karan farko dangane da kwaikwayon hazikancin ɗan adam a Afirka. An dai taron ne a Yawunde, shalkwatar Kamaru. Ƙungiyar masu gidajen rediyo da ke Afirka, wato AUB, da UNESCO su ne suka yi haɗin gwiwa domin gabatar da wannan taro mai wa'adin kwanaki 3 bisa taken kwaikwayon hazikancin ɗan adam da sabuwar makomar kafofin yada labarai a Afirka. Bisa gayyatar AUB, babban rukunin gidajen rediyo da talabijin na ƙasar Sin, wato CMG, ta tura tawagarta zuwa Yawunde don halartar taron, inda ta zama kafar yada labarai ɗaya tilo da ta gabatar da jawabi a bikin budewa. Da take jawabi, daraktar hukumar CMG a Afirka, Son Jinin, ta yi bayani kan yadda CMG take samun ci gaba wajen ingiza kafa tsari Da nazarin kwaikwayon hazikancin ɗan adam da sauran kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire. CMG ta kafa rumfa yayin bikin, inda ta gabatar da sabbin fasahohin kirkire-kirkire da take amfani da su a cikin ayyukanta, abinda ya ja hankalin mahalarta taron. Babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar AUB, Grogia Injaka, ya jinjina wa fasahohin da CMG ke amfani da su, yana mai fatan kafofin yada labarai na Afirka za su yi koyi da basirar Sin, duba da bunƙasuwa cikin sauri da ci gaba da take samu a fannin kimiyya da fasaha da kwaikwayon hazikancin ɗan adam.